Babban malaminmu Yesu, babban malaminmu.
Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. 'Yan uwa ƙaunatattu, yau mun haɗu domin mu fara shiri na zuwan Yesu, za mu ce zuwan Yesu na biyu. Ikkilisiya tana magana da 'ya'yanta kowane lokaci, tana jan hankalinsu a wasu lokatai, musamman wannan lokaci na shirin zuwa Yesu. Akwai makonni guda huɗu. Waɗannan makonni guda huɗu, ikkilisiya takan ja hankalin 'ya'yanta domin ta ƙarfafa su, ta jawo su kusa ga Allah, ta tuna musu, ta faɗakar da su hanyar da suke tafiya a da, da su dawo zuwa wurin Ubangiji. Na farko, mun tuna a zamanin da muke ciki, a lokacin da muke ciki, bisa ga yanayin wanga wuri, duk manomi da in ya shiga ɗaki ya kwanta ƙarfe 9, idan ya farka ƙarfe 5 na asuba, ba zai sake kwana ba. Mun san dalili? Dalili kuwa shine baya son ya makara domin gari ya kusa wayewa. Yau a cikin karatu na biyu, Manzo Bulus ya ja hankalinmu ya ce, mu farka daga barci. Gari ya ƙure, dare ya ƙure, gari ya kusa wayewa. Kada mu koma barci kuma, mu zo kusa da Allah. Yanzu lokaci ne da Yesu ya muna alkawari zai tafi shirya muna wuri, zai sake dawo. Wanga shiri da muke yi na dawowan Yesu ne, dawowan shi na biyu. Bari ya same mu a shirye, mun farka daga barci, mun tashi daga kasawarmu, kada mu koma baya ba. Ubangiji ya ba mu iko mu zama masu shirya zukatanmu, shirya rayuwarmu, mutane su ga Yesu a cikin ayyukanmu. Ta dalilin ayyukanmu da gyara halinmu, mu kira mutane zuwa ga Yesu. Mu shirya zukatanmu domin wannan lokaci. Ubangiji ya albarkaci maganar tasa. Mu yi addu'a don Allah ya taimake mu, mu shirya zukatanmu domin zuwan Yesu Almasihu ranar Christmas, da za mu yi farin ciki tare da shi a sama. Albarkacin Yesu Almasihu Ubangijinmu. Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Mu sauka lafiya, mu shirya zuciya, mu yi tafiya mai kyau da za mu yi farin ciki a cikin Kirsimeti.